Injiniya Bello Gambo Bichi ya ƙara jaddadawa cewar mu adonmu a jihar Kano, jam'iyyar PDP, shine 'yan takarkarinmu, saboda mun zaɓo gwanaye jajirtattu waɗanda suka san hanya, waɗanda in Allah ya yarda idan suka samu nasara a zaɓuɓɓuka, to za a samu canji sosai.
Ina saƙon?
Ƙila ɗan Kano Central ne. To yanzu a maganar quality, idan ka ɗau Dr. Nafi'u Ɗanladi Sankara, yanzu aka ce ma shi ne zai wa jam'iyyar PDP takarar sanatan Kano ta Tsakiya, to ai dukkan wani quality da ake buƙata an samu a nan. Sunana Abubakar Lamido, mai magana da yawun jam'iyyar PDP na jihar Kano.
Mai magana da yawun jam'iyyar PDP, jam'iyyar taku da ake ganin kamar har yanzu tana cikin dambarwa, duba da cewa tsagin shugabancin ya rabu gida biyu, akwai tsagin Wike, akwai tsagin Kabiru Tanimu Turaki. Kai daga wani ɓangare kenan?
Ni daga ɓangaren halastattun shugabannin jam'iyyar PDP nake.
Ina kenan?
Abin da ya sa na ce ma halastattun jam'iyyar PDP, shugabannin jam'iyyar PDP, shine ba mu da time a baya da za mu fito mu ta bayani ko mu dinga cewar ba haka ba, ba haka ba, saboda mu tun da muka zo aiki muke yi. Mun zo a matsayin caretaker wanda suka riƙe jam'iyya tsawon kwanaki 30, muka kuma gudanar da shugabanci na mazaɓu, na local government, har matakin jiha. A ƙarshe kuma aka yi national convention wanda aka yi a Abuja. So da haka kuma bayan mun gama wannan, sai kuma buƙatar tsaida 'yan takarkaru ta zo, maganar sai da form da sauransu, wanda har yanzu akan wannan aiki. To shi kaga kuwa mu da muke kan aiki, ina mu ina dinga shigowa muna cewar ai ba mu, ai ba su ba ne, ai mu ne. Wannan ba buƙata haka. Yanzu ma lokaci ne yayi da ya kamata, tunda dukkan wata alama ta bayyana cewar mu ɗin nan dai mu ne shugabannin jam'iyya wanda suke kan doka.
Kamar wani alamomi kenan?
To kamar yanzu mun sai da form na jam'iyya.
Su ma ai sun siyar.
To ai su form ɗin da suka siyar da kai na suka karɓe shi. Kar ka manta, doka fa ita take aiki. Doka ce ta kawo su, mu ma doka ce ta kawo mu.
To
Doka ta kawo su ta rushe su, mu kuma doka ta kawo mu.
Ta tabbatar da ku kake so ka ce.
Yawwa. Ta tabbatar da mu, tunda dai kowa wanda yake matakin jiha Yawwa.
Tunda kai magana cewa ta kore su. In ta kore su kenan, kana so ka ce ku ta tabbatar da ku?
Ta tabbatar da mu.
Ta yaya?
To ƙarshe dai gaba ɗaya abin da ake yi wa shine kotu. An je kotu, ta ce ɓangaren wannan caretaker ɗin wanda suke ƙarƙashin shugabancin Abdulrahman Muhammad Takushara, wanda shine national chairman na jam'iyyar PDP a yanzu. So doka ta Federal High Court ta ce shine shugaba. Sun yi appeal, appeal ta ƙara tabbatar da shi. Supreme Court ta ƙara tabbatar da shi. To kaga kuwa maganar a ce wai ɓangaranci ko wani faction, ai babu shi a jam'iyyar PDP.
To amma su ma suna ganin cewa zaɓe da ake shirin tunkara za a shiga na shekarar 2027 kamar da 'yan takarkarinsu za a shiga, da ɓangaren su za a shiga, ba da naku ba.
Baka da labarin cewa INEC ta ba wa jam'iyyu code wanda za su yi uploading ɗin 'yan takarkaru? To ta bayar. Kuma ɓangaren mu, mu INEC ta ba wa form, kuma mu muke da wannan access da code ɗin da za mu yi uploading ɗin 'yan takarkarun mu.
To ya za ka yi da batun da suke na cewa ku ko 'yan takarkarin ma ba ku gama haɗawa ba, ballantana a ce kuna da wanda za su tsaya muku takarkarin domin a tunkari zaɓen?
To ai jam'iyyar PDP a jihar Kano, zan iya ce ma babu wata local government da muke da 'yan takara ƙasa da biyu, wanda bisa jajircewa da sanin aiki na shi shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano, Injiniya Bello Gambo Bichi, aka yi ƙoƙari gurin sasanci. Shi yasa za a ga cewar dukkanin local government gaba ɗayan da muke da su, assembly mutum 40, rep guda 24, sanata uku, sai ga duk consensus aka yi. An yi ƙoƙari an zazzauna a teburin sulhu da 'yan takarkaru, an jajjanye wa mutum ɗaiɗai. Matakin gwamnati, gwamna ne kaɗai ya kai ga sai da aka shiga zaɓe, saboda an zauna an yi sulhun amma sulhu ya ƙi yiwuwa. Ƙarshe dai sai da aka shiga zaɓe tsakanin His Excellency Muhammad Sani Abacha da shi kuma wanda ya samu nasara kenan, Excellency Muhammad Bello Dalha. To zan zaka duba maganar a ce wai bamu da 'yan takarkaru, ai bata taso ba, tunda dukkanin matakai zama aka yi aka yi sulhu, wasu suka janyo wani.
To ya batun quality? Suna ana magana cewa kawai dai kamar kun cuccusa ne an wuce, ba lalle kuna da nagartattu wanda za a fita kunya ba.
To maganar 'yan takarkarin assembly da rep, ka jira za ka ga su wane ne 'yan takarkarin jam'iyyar PDP. Amma ina so in ma albishir da cewar ina jin kai ɗan Kano Central ne ko?
Ƙila ɗan Kano Central ne. To yanzu a maganar quality, idan ka ɗau Dr. Nafi'u Ɗanladi Sankara, yanzu aka ce ma shi ne zai wa jam'iyyar PDP takarar sanatan Kano ta Tsakiya, to ai dukkan wani quality da ake buƙata an samu a nan. Kar ka manta PhD ne shi. A matakin karatun boko ya kai ƙololuwar da ya kamata a ce wannan tabbas yana da quality. A maganar ɓangaren addini, ka je ka bibiyi tarihinsa, za ga cewa a ɓangaren addini cewar ya kai matakin da za a so mutum ya shugabanci ko ya jagorancin al'umma. Ba'a da haka, ɗan kasuwa ne. Ka je ka gani, akwai ɗan kasuwa ne sosai, kuma akwai mutane da dama a ƙarƙashinsa, wanda za ka je ka zauna da waɗanda suke ƙarƙashinsa suka ce musu wane ne Nafi'u Ɗanladi Sankara, so na tabbatar da cewar ba za ka ji wata kalma ta shaida wacce ba a so ba. Za ga kowa, duk wanda zai baka shaida a kansa, zai gaya ma haƙiƙanin iya jagorancin al'umma. To don haka wannan fa mutum ɗaya fa na gaya ma. Wannan mutum ɗaya na gaya ma.
Sauran ma ko dai haka suke?
Duk ai mu na gaya ma, ko akwai taron bada certificate da aka yi na jam'iyyar PDP yau kwana 3 kenan a nan ofis ɗin jam'iyya da ke Unguwa Uku ɗan Awaki. Injiniya Bello Gambo Bichi ya ƙara jaddadawa cewar mu adonmu a jihar Kano jam'iyyar PDP shine 'yan takarkarinmu, saboda mun zaɓo gwanaye jajirtattu waɗanda suka san hanya, waɗanda in Allah ya yarda idan suka samu nasara a zaɓuɓɓuka, to za a samu canji sosai.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano shine a shigo jam'iyyar PDP, domin wannan hali da ake ciki ba ma sai an gaya mutane ba. Ka san Bahaushe ya ce kamar tuna bara ake cewa, abinda jam'iyyar PDP ta yi a baya in ka ɗauko shi da na yanzu, ai sun sha bamban, ba ma iri ɗaya ba ne. Iya kawai jam'iyyar PDP kamata ya a ce ba ma sai ta tsaya ta yi kamfen da sauransu ba. Kawai idan aka ce ga jam'iyyar PDP, ga ragowar jam'iyyu, ai mutane kawai ai an ba su sata amsa.